والشكر على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Huɗubar mu ta yau tana bayani ne game da zaburar da jama'a akan ayyukan alkhairi, amali salih, aiki na ƙwarai, aiki na gari, wanda idan mutum ya aikata zai ji daɗin wannan aiki a ranar tashin alkiyama. Godiya ta tabbatar ma Allah, wannan da ya kasance duk abin da a cikin sammai da abin da a cikin ƙasai na Allah ne. Malaman tafsiri suka ce mulkan wa khalqan wa abidan, shi ya mallake su, shi ya halicce su, dukkanin su bayi ne. Lalle godiya ta tabbatar ma Allah a ranar ƙarshe, shine yinin alkiyama. Sannan Ubangiji kuma mai hikima ne, masani ne ga aikin da kuke aikatawa. Na shaida na yadda ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai yake, bai da abokin tarayya. Ubangiji shine ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa domin ya jarabe ku a cikin ku wane ne zai yin aiki mafi kyau. Lalle Allah mabuwayi ne, sannan mai yawan gafara ne. Na shaida na yadda na amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, wanda yake da bushara da aljanna, yana gargaɗi da wuta, sannan fitila ce mai haske. Tsira Allah ya ƙara tabbata gare sa da iyalansa da sahabbansa wanda suka biyo bayansu da hanyar kyautatawa har zuwa ranar tayar da mutane da kuma ranar bincike. Aminci mai yawa ya tabbata ga Annabi da iyalansa. Bayan haka, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku gabatar da wasu ayyuka na alkhairi ga kawunan ku gabanin ku tahi. Ku ji tsoron Allah a cikin ayyukanku, ku sani lalle za ku haɗu da Allah, kuma Ubangiji maɗaukakin sarki kuma shina bushara ga masu imani. Ya ku bayan Allah, ku sani ko wani mutum an halicce shi a cikin wannan rayuwa domin shi ya aiki. Kawo mu a nan duniya, Allah ya kawo mu na don ayyuka, ba an kawo mu na ba kawai zan mu je mu yi abubuwan da mun haga dama. Sannan Ubangiji zai tayar da mu ranar tashin alkiyama domin ya saka kama kowane bawa a cikin aikin da ya aikata. Allah bai halicce mu ba haka don wasa, sannan bai ƙyale mu haka nan ma babu dan aiki, babu wani sanarwa, babu wani sanadiyya aikin mu. Mu sani wanda yake manisanci shine wanda ya kaddamar da, wato wanda yake mai arziki shine wanda ya gabatar da aikin alkhairi ga kansa tun gabanin Allah maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa, sai ya cimma wannan aikin da ya yi ajiya a wajen Allah. Mu sani taɓaɓɓe wanda ya kowa hasara shine wanda ya gabatar da sharri ga kansa a nan duniya, sannan kuma ƙarshensa zai zama hasara. Allah ya kare mu. Ya ku bayan Allah, ku yi dubi cikin ayyukan da kuka aikata, sannan kowa ya je gida ya waƙa ne hisabi tun gabanin ƙare rayukanku. Ku sani mutuwa ita ce ƙarshen aiki. Duk aikin da bawa yake aikatawa, da mutuwa ta gitta, to an kai ƙarshen aiki, komai zai tsaya sai aikin da mutum ya aikata na alkhairi. Mu sani kuma sakamako na farkon sakamako ita ce mutuwa. Lokacin da Sa'ad bin Abi Mu'adh ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam an ga lokacin da yake gaugawa a wajen ɗaukar gawarsa, sannan ana ganin kuma yana sauri har takalmin sai tsinke. An ga ya ɗaga sandarsa sama, an ga ya noce ta ga ƙasa, sai aka ga Annabi Muhammad yana zubar da hawaye sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai hankalinsu ya tashi sosai, suka ce, ya Rasulullah, mun ga kana gaugawa har takalmin ka ya tsinke. Sai ya ce, eh, ihtazza arshur rahman li mauti Sa'ad. Al'arshin Allah sai da ta girgiza, ta motsa saboda mutuwar wannan sahabi, shine Sa'ad bin Mu'az. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa da akwai wanda zai tsira daga matsar kabari ko duhun kabari, sai ce la naja Sa'ad, wallahi da Sa'ad ya tsira. Amma dai sai an mace a wajen mutum, domin mi? Domin wannan rame da aka sabawa shine farkon masabki cikin masabkan lahira. Allah ka ba mu zuwa da kyau. To wannan shine sakamako na bawan da zai aikin da bawa ya aikata. Idan aka sanya mutum kabari, to sakamakon aiki ne zai bayyana gare shi. Abu na biyu shine malamai suka ce lokacin da aka ɗauko gawar Sa'ad, sahabbai sun san Sa'ad yana da jiki, shina da wato haɗin jiki, amma kuma sai suka tallabo gawar sai suka ji bai da nauyi. Suka ce, ya Rasulullah, mun ji Sa'ad kuma ya sassabta. Sai ce anat alaihi mala'ika, mala'iku suka sa hannunsu su hakama, inda ba su tallaba gawa ba da ba ku ima gawa. Aka kawo ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, istaghfiru li akhikumul mayyit was'alullaha at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku roƙan ma dan uwanku mamaci gafara, ku roƙan mai Allah ya bashi ikon amsan tambaya, yanzu ana lokacin tambayarsa. To ku sani mutuwa ita ce farko na farkon kabari. In an kai bawa cikin kabari, ba a ce yana lahira, amma yana barzahu. To wannan rayuwar barzahiya ba a minti 30 zai san matsayinsa, ko dan wuta ne ko aljanna. Fa in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. In yayi aikin alkhairi zai ga aikin alkhairi, in yayi aiki kuma wanda ba na alkhairi ba kuma zai ga wannan aiki da ya aikata a cikin kabarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi shina nuna cewa dan Adamu inda ya san bala'in kwana kabari, da zai hito cikin kabari bayan ya dan kwanta a hissai, wallahi da bai zai sake kwana ba har Allah ya karɓi rayuwarsa, saboda musiba da tashin hankali da a cikin kabari. Allah ka ba mu zuwa da kyawu. Ya ku bayin Allah, kushewa wadda za a sanya bawa Ita ce wadda za a sanya shi don a yi masa tambaya. Shine mala yake cewa lallai mutuwa kusa take gabawa, koyo shi tana nan kusa gare shi, sai dai inda matsalar take la ya daruna ko la ta daruna mata nuzula, babu wanda ya san lokacin da wannan mutuwar za ta sabko. Haka nan hisabi, hanyar da za a wa bawa hisabi wuri ne wanda yake silili, za a tahi wurin ko ba a san lokacin da mutum zai zuwa wannan wuri ba. Haka nan hurhura tana yi maka gargaɗi a kai bawan Allah, lokacin da hurhura ta fara bullo ma ga kai, ko ta fara bullo ma ga geme, ko kuma wani gehe inda adda jiki kaga alamun hurhura, to gargaɗi na aka yi ma, ana son a nuna maka lalle firak za ka rabu da duniya, lokaci yayi ka gyara aikinka. Shine sa Imamu Nawawi a cikin Riyadus Salihin ya faɗi farkon shekarun kurciya, ya ce tana farawa shekara 14 ta tuƙe zuwa shekara 40, kamar yadda ya kawo maganganun malumma a cikin Riyadus Salihin. Ya ku bayin Allah, kuwa hurhura tanadi kahin ta taho. Sannan mutuwar yan uwa, makwabta su mutu, abokai su mutu, alamun cewa kai aboki ana nuna ma cewa lallai kai ma lokaci na nan tahe, ba a barin ka, kai ma za ka tahi. Ku tuna mutuwa, ku yi aiki abin da zai biwa bayan mutuwa, ku tsayu akan mutuwa, ku yi aiki na ƙwarai saboda mutuwa. Kada ku shagaltu ta hanyar 'ya'yanku, kada ku shagaltu ta hanyar iyayenku, kada ku shagaltu ta hanyar biɗar duniya, kada gurace-gurace mai tsawo ya ɗauke muku hankali. Kada ku manta da saukan ajali, lokacin da mutum zai mutuwa, ka ku manta da wannan. Ya ku bayan Allah, mu sani da yawa wanda yake da guri a nan duniya amma bai riski wannan guri ba. Da yawa kana yanzu duk wannan da za a ruhe mu gaba ɗaya, kowa a ce ya haɗu guri ne, kowa zai ci gaba da abin da aka buƙata ta in ni kaza, in yi kaza, in yi kaza. Cikin wannan guri gaba ɗaya ba a ma biya ma shi face kayi gurin wani. Shi ne sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana libni adama wadiyani min zahabin labtaga thalithan. Da dan Adamu shi na da rahibu na zinari, da ya nemi rahi na uku. Sai manzo sai ya ce kuma inda yana da na uku, da ya nemi rahi na huɗu. Yake cewa wala yamla'u jawfu ibni adam illa turab, babu abin da ke cika cikin dan Adamu ya je ya gamsu in bancin ƙasar kabari. Duk dan Adamu ko mina na zai samu bai godewa, bai isa tai, kuma bai tsayawa ya huta. Wa kaga yana neman dukiya, tun neman dukiya ya tsaya ya huta. Wani tun yana yaro yake ta neman dukiyar nan. Wa qa'u shawa'ibi shayyab wa dahru bin nasi qullab in dana yawman li shahasin fa fi gadin yataqallab. Za a ga wani hahurhura ta zo masa, tsuwa ya kama shi, yana ta neman dukiya amma bai bari ba. Don haka babu da za a yi a cimma ƙarshen duniya da guri ɗan Adamu yake kuma da ishi zai tahiya. Shi da sa wanda adda wayo da ya shekara 40 sai ga ya kira iyalin sai ce to babu magana saduwa, babu magana wani I love you, I miss you, I like you, ya ke mankanin zuciyata, ya ke fanadon esara soyayya, duk babu wannan. Zai yanke hulɗa na mu'amalar saduwa, babu abin da zai fuskanta illa salloli a kama azumma. Shi ne sa wani magamaci Hassan bin Hassan Albasari da Ibrahim Adham lokacin da suka shekara 40 duk sai da suka kira iyalinsu sai suka yi takarda, ko dai saduwa ko a rabu a je a biɗi wani miji ko a da lahira. Haka suka ta rayuwa har Allah ya karɓi rayuwarsu. Su Imamun Nawawi shekara 48 ya rasu, amma kadiba ilimin muka da rubutun da yayi, littafi da yayi na Majmu'u Sharhil Muhazzab mujalladi 83, sannan yayi littafi irin Sharhi Sahihu Muslim mujalladi 11, yayi Riyadus Salihin, yayi Ad-Durarul Mansur littafin tafsiri mujalladi 4, yayi kaza yayi kaza, arba'una hadis, ga littafai na waɗanda ya rubuta. Shekara ce 48 ya rasu. Yanzu kai ka cimma shekarunsa, kila littafan ma da ya rubuta ko karance su ba kai ba, ka cimma shekaru ne don kai 48, kila a ka ma tsere mai, amma ka diba rayuwarsu gaba ɗaya da duniyar ilimi take amfani da rayuwar da Allah maɗaukakin sarki ya ba su. Waɗannan bayin Allah sun yi ƙoƙari saboda sun biɗi lahira bisa ga duniya. Ya ku bayin Allah, Allah na cewa ya ku waɗannan da suka yi imani, kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su ɗauke muku hankali akan ambaton Allah. Duk wanda ya aikata haka lalle yana cikin masu hasara a ranar alkiyama. Ku ɗibi dukiyarku ku ba su a gabanin mutuwa ta zo ma ɗayanku, sai mutum ya ce ya Allah, inda ma ai mini jinkiri zuwa ga wani lokaci makusanci in yi sadaka in kasance cikin mutanen kirki. Allah ba zai wa rayuwa jinkiri ba idan lokacin ta ya zo. Lalle Allah yana sane da abin da kuke aikatawa. In ɗan Adamu ya yi dukiya, ɗan Adamu ya yi wadata mai yawa, to sai zamo kuma bai zartar da aikin alkhairi cikin wannan wadata, to za ga ɗan Adamu ya yi da na sani wannan dukiya lokacin da zai mutuwa, lokacin da na sani baya amfaninsa. Kalilan 'yan kaɗan ne ke samun dukiya ta hanyar ibada, ta hanyar aikin alkhairi, ta hanyar wa Allah ɗaya. Wani ɗan kabu-kabu ya zo yana shan mai, sai ya ga wani alhaji ya sa wata irin rusheshen mota a gabansa, sai ɗaya ya ce ya ƙi magana, sai ya sabke gilas, sai aka cika masa mota.
Sai ga ya buɗe dashboard ɗi ne, ya lisa kuɗi, lisa howa ya kai masu yawa. Sai ce mai mai nawa sun haka ma? Sai ce ka ɗauke sauran. Ya biya. Ta miro yake kallon ɗan kabu kabu na cizon yatsa, shina wayo, shina kuwa, ya za shi yi shi kuɗi irin kuɗin Alhaji, ya za shi yi shi wadata irin wadata Alhaji. Sai dai matsalar da ke faruwa, shi Alhaji bai sai da ya samu dukiya sai ba, shi ko ɗan kabu kabu taɓa kalasa ne yake. Sai Alhaji ya yi ribas, da ya yi ribas sai ya sauke gila, ya ce, bawan Allah, tun da zo nake kallon ka na ga ka sha mai, amma kuma na ga ka cije yatsa, kalle kalle ɗaya kake yi, kai baka ɗaga ba, kai baka tahi ba, kuma kalle kalle ɗaya. Sai ce, Alhaji, kukan ai kukan ko lahira kun dace. Mutanen Ƙaruna haka suka ce ma Ƙarunu, ya laita lana mithla ma utiya Qarunu innahu lazu hazzin azim. Wa yawmu Allah kai can mu inda ma an ba mu dukiya irin dukiyar da aka ba Qarunu. Lalle Qarunu a ranar tashin alkiyama shina cikin hazzin, babban rabo, azimin mai girma. Ko lahira Qarunu yana cikin sahu na gaba. Haka talakawa su haka ma maganganu, su haka ma izgilanci akan dukiyar da su haka Allah ya ba Qarunu. To amma da ƙarshe mai faru? Allah madaukakin sarki ya ba mu labari, Qarunu ma da aka yi masa magana cewa yayi, ai wannan dukiya inna ma utituhu ala ilmin indi, ai waga dukiya saboda Allah ya san ina da ilimi, na kware ga attaura, na san kaza, na san kaza, ilimi na yasa Allah ya bani wannan dukiya. To haka yayi wa Allah girman kai, Ubangiji ya darkake sa, yayi maganin sa. Wannan bawa Allah ya ce, kai yanzu mi kake so? Zai ce, wallahi Alhaji, mashin ɗin da ka gani ba ma nauna ba, aro shi ni ta baka lasa ne, sai an yi to da azuhur a bani, sannan in tahi, sai bayan isha in zo a yi sai. Sai ce, to mina na ake cije ma yatsa? Sai ce, ina cije ma yatsa ne saboda yanayin da ni nake kai ka Alhaji, ya za a yi ni ko aiki ka dokan? Sai ce, a ai ba sai an doke ka aiki, in kana son dukiya yanzu kana kuɗi ba a daɗe. Sai ce, Alhaji, duk yadda za a yi a yi. La ilaha illallah, duk yadda za a yi a yi. Kaga kenan ya bushe tilasta. Haka dai Alhaji ya ce to ya biyo shi. Haka suke tafiya suna ta kaɗawa, suna kaɗawa, har sai da suka shiga wata hanya, yana biye da shi, shi mai mashi yana kallo ne ta miro. Sai ɗaya ya kai bakin gate ɗin gidansa, sai ya yi oda, sai aka buɗe. Sai ke ce mai gadi a bari mai mashin da na ya wuce. Mai mashin ya wuce, ya ga gida, kalle kalle ɗaya ya kai, gashi ko ina wurin fakin, wurin gyare gyare, ga motoci wasu haƙi har ya hito ma motocin saboda wadata ta yi yawa. Sai aje mashin ɗinsa, sai ce shigo halo, ya shigo halo, sai ga 'yan sabis ɗin abinci, ga 'yan sabis ɗin kayan furut, an haka kawo soye, an haka kawo kaji, an ka aje ma ɗan kabu kabu. Ka san da ji Alhaji ɗan kabu kabu ya hita warwa ɗaya, amma bala'i kuma zai sake shiga. To haka bawan Allah ya zauna, ya ci abinci, ya yi ƙoshi. Alhaji ya shiga can ƙure, ya hito, sai ya ce mai, to yanzu kai dukiya hake? Sai ce eh, a za yi Alhaji Allah ya kuɗi. Sai ce to ba matsala, ka ɗan jira har a jima. Ah, ya ci abinci kawai can sai kwana ya ɗauke shi. Aka yi la'asar, aka yi magariba, aka yi isha, bai tashi. Ah, can sai da ya tashi, ko da tashi sai ya ga dare ya yana diba agogo, sai ya ga ƙarfe 10 na dare. Hankalin sai tashi. Sai ce Alhaji to a sai ce a yanzu insha Allah yanzu za a sallame ka insha Allah, sai mu amshi dun bakka, bayan an dan daɗe insha Allah sai ka ga yadda za ka fafatawa game da dukiya, duk garin ga kowa sai ya ji kai da kasa an ji. Ya ce aha Alhaji, ba matsala. Shikenan sai dai ce to bismillah, sai buɗe wani halo, halon kuma akwai wani halo can gaba, sai sake budewa, sai ce shigo, sai shigo, sai buɗe wuta, yana kunna kwai kwaya kwai, sai ya ga wani fat na mutum, ya ga kan mutum, ga ƙawahu ne sama an ɗaure, amma kuma ga kuɗi na 'yan kuɗin Amerika suna jiɗowa nan. Sai ya ga kuma nan ga kuɗin Najeriya, ga kuma sashin jikin mace an ɗaure ƙawahunta, an rataye kanta. Shi kuma sai Alhaji ya yi wasu abubuwa, sai ya ga nan waɗannan kuɗi na hitowa dalolin Amerika, waɗannan kuɗi kuma na hitowa kuɗin Najeriya. Sai ɗaya ce ma yaron, kai ɗan ka san wani abu? Sai ce a. Sai ce to ina yi maka rantsuwa da Allah, wanga mutum da ka gani da ka hidda kuɗin Amerika, wallahi babana da wanda ya haihe ni. Ya ce wannan da ka gani macen mamata ta wadda ta haihe ni, su ne ba suwa ne kuɗi. Sai ya buɗe hullatai, yana buɗe hullatai kuma sai ya ga tsutsotsi ga kai ne. Ya ce ka gane su nan da su zan mutuwa, amma abincin da muka kawo maka izini ne muka yi, mun aika sunanka, kuma yanzu in sun ba mu report ɗin cewa sun gamsu da kai, don yanzu ka ci abinci har an fara saka cikin layin za ka yi kuɗi. Sai ce wallahi wallahi tallahi wallahi ba shi. Ya ce a ina, ai yanzu muna jiran umarnin su, don yanzu inda za kwana sai dai kwana, muna jiran umarnin su, da sun ba mu umarni kayi to za mu ba da umarni ka ɗauko babanka, ka ɗauko mamanka, amma kai ko baka sati duk duniya kuwa sai ya ji ka. Ya ce don Allah Alhaji na hausa kuɗi. Ya ce a ina. Suna cikin magana sai ga test, an turo test na cewa an amince mai, an yadda da shi, an sanya cikin list.
Don an ga hoto ne, an ga kurwaci, an ga yanayi ne, matashi ne, lalle yana dadewa, yana dadewa, yana fafatuka, kuma muna dadewa za mu karuwa da shi. Don haka a yi ƙoƙari a bashi umarni, kuma ko ya ɗauko uwayen ko bai ɗauko uwayen ba, za mu ɗauko su don mun san yadda suke. Sai ɗaya an ce to, sai ɗaya bayan ya ƙare ya karanta, sai ɗaya ce mai, to alhaji mallam, barka da arziki. Sai ce, arziki mi? Wallahi babu arziki ni wallahi. Sai ce, a ai sun riga sun amince. Su waye? Ya ce, a ina ruwanka? Don haka yanzu mu hito sai mu je mu sallame ka, sai ka koma. Insha Allah gobe sai ka kawo mamanka, ka kawo babanka. In ba ka kawo su ba, to za a kashe su, kuma kai ma a kashe ka. To haka ta tabbata dai yaron ya shiga cikin wannan tsari, saboda ya riga ya sa kai ne babu da shi. Shi ne sa magabata suka ce, idan ka ga dukiya an ƙi taimakon Allah cikinta, idan ka ga dukiya an ƙi taimakon addinin Allah cikinta, idan ka ga dukiya an ƙi bin Allah da lahira cikinta, to kakka yi mamaki. Malam Abdullahi Gwandu ya ce, man akala la halala ada Allah ahabba am kariha, wa man akala la harama asa Allah ahabba am kariha. Duk wanda ya samo halat, to sai yawa Allah da a cikin halal ɗin yana so ko bai so. Duk wanda ya samu haramun, sai ya saba ma Allah cikin haramun ɗin yana so ko bai so. Wannan ka'ida ne. Gwargwadon abin da ka samo na halal, gwargwadon yadda zaka wa Allah da'a, gwargwadon abin da ka samo kuma na haramun, gwargwadon abin da zaka saba ma Allah. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه وآلائه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا.